Mu tara ko mu takwas ko mu bakwai. Wato shakka ce ta marwayacin hadisin, shin su tara suke ko su takwas suke ko su bakwai? Ma'ana dai ɗayan biyun ukun nan ɗaya daga cikin su ya faru, ko su tara ko su bakwai ko su takwas. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala tubayi'una Rasulallah? E, ba za ku yi wa manzon Allah mubayi'a ba? Manzon Allah naka magana cikin sahabbai ne, yace ala tubayi'una Rasulallah? E, ba za ku yi wa manzon Allah mubayi'a ba? Wa kunna hadisi ahadi bi bai'a, yake cewa mun kasance sabbin bai'a muke, ma'ana wa kunna hadisi ahadi bai'atin, muna sabbin bai'a, ma'ana ba mu daɗe da wa manzon Allah mubayi'a ba. To kuma sai gashi yana cewa ala tubayi'una Rasulallah, ma'ana mun riga mun yi bai'a ga manzon Allah, mun yi mai mubayi'a, sai gashi yana hudi. Shi na Auf bin Malik yake cewa muna sabbi sabbi, ma'ana ba a daɗe da sadda mun kawo manzon Allah wannan mubayi'a ba. Fa qulna, sai mun ka ce kada baya anaka ya Rasulullah, mun yi ma mubayi'a ya manzon Allah. Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce ala tubayi'una Rasulullah, ba za ku yi ma manzon Allah mubayi'a ba? Kun ga su sun san sun wa mubayi'a, sun san sun wa manzon Allah mubayi'a, sun ka ce kada ba ya anaka ya Rasulullah, ai haƙiƙa mun yi ma mubayi'a ya manzon Allah, ba mu umurni ɗaya mu bi daman mun miƙa wuya, mun yi ma alƙawali mun miƙa wuya. Manzon Allah ya sake cewa ala tubayi'una Rasulullah, wai ba za ku yi ma manzon Allah mubayi'a ba? Auf bin Malik ya ce lokacin da manzon Allah ya sake faɗin haka, wa basadana aidina, sai mun kashin hida hannayenmu ga su manzon Allah, in sun ka kai a ƙara ga hannayenmu mun koma miƙawa, waɗi yadda kake so ai shine wa basadana aidina wa qulna qad baya ana ka fa'ala ma nubayi'uka, mun ka ce mun yi ma mubayi'a, akan me kake son mu yi ma mubayi'a? Ma'ana waɗi yadda kake so, waccan mubayi'a ba mun yi ba, to ga wata mun ƙara yi, akan me kake son? Faɗa muna sharaɗin da kake son a cika, in ka faɗa an gama. Ƙala, sai manzon Allah ya ce ala anta abudullah, ina son ku yi min mubayi'a cewa za ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'an, ba za ku yi shirka da Allah ta komi ba, ba ku shirka babba, ba ku shirka karama. Kun yadda? Manzon Allah naka faɗa masa habbai ne. Wasalawatil khams, ku yi min alƙawali za ku yi salloli guda biyar, wa tudi'ullaha, kuma za ku yi ma Allah da'a. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi mai mubayi'a cewa za su bauta ma Allah, ba za su yi shirka da Allah na komi ba, kuma su yi mai mubayi'a akan salloli guda biyar, wa tudi'ullaha, kuma ku yi min mubayi'a akan cewa za ku wa Allah da'a. Lokacin da manzon Allah ya faɗa musu waɗannan abubuwa, sai Auf bin Malik ya ce wa asarral kalima, sai manzon Allah ya sirranta wata kalima hafifa sassauka. Sai annabi can yayi maganar sama sama, ya buɗa cewa anta wato ku bauta ma Allah shine anta abudullah wala tushriku bihi shay'an was salawatil khams wa tudi'ullah. Sai manzon Allah ya sassabta murya, ba ya daga murya ba, yayi bayani ga fili. Sai annabi ya sirranta kalima, ma'ana yayi ƙasa ƙasa, yace wala tasalun nasa shay'an. Abinda nika son in haɗa muku, wala tas'alun nasa shay'an, kakku roki kowa komi. Yanzu fa cikin mu, yanzu ku kalli ƙarfin mubayi'ar. Mubayi'ar fa ku bauta ma Allah, kakku yi shirka da shi, ku kiyaye salloli guda biyar, kowa Allah da'a. Sai ya sassafta murya, ma'ana wagga taku ta yan gaban goshi, taku ta yan gida, ahli sunna kasariqa menene shine wala tas'alun nasa shay'an, kakku roki kowa komi. Tsakaninku da Allah ana samun ahli sunna na bara, ahli sunna na ra, in kaga ahli sunna na raraka, wallahi ƙarya kai, ba ahli sunnan ƙwarai ba ne. Don haka ga mubayi'ar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kawo manzon Allah. To shi Auf bin Malik da sun kai ma manzon Allah wannan alƙawalin, yanzu ba sun kulla alƙawali da manzon Allah ba, yace fala qad ra'aitu ba'da ulaika nafari, haƙiƙa wallahi na ga wasu daga cikin waɗannan mutanen da mun kawa manzon Allah mubayi'a, yayi muna alƙawalin nan da mun ka faɗa shera wala tasalun nasa shay'an, wallahi na ga wasu daga cikin waɗannan mutanen yasqutu saudu ahadihim, bulala da yake bugun abin hawa nai za ta hwaɗi, ma'ana mutum yana bisa raƙumi, bulala ce ta faɗo ƙasa, fa ma yasalu ahadan yunawiluhu iya, wallahi bai roƙon kowa ma ya ce mai kome ita. Ku fahimci wanda sahabban manzo Allah ka fahimtar hadisai tsatsaye, babu wani kwana, babu wani tawili. Kun ga mi manzon Allah ce kasu yi, kasu roƙe kowa komi, ma'ana kakka ta hiraraka, in bala'i ya taho ma roƙi Allah shi abbai kwana. Duk wanda za ka kai ma kukanka domin banza na ko buƙata ce bata biya ba. Ƙarƙashin haka sai sun ka fahimci to mu mun ruhi ƙofa, duk wata buƙata mun tsaya nan. Gawa sarkin da bai mutuwa ya mance da su. To haka aka son karayu.
Ba aljanna haka so ba? In an ce ya ayyuhal ladzina amanu, ana nuhin su dai hadda mu. To ga yadda sun kawo manzon Allah mubaya'a. Saboda haka yake cewa na ga geza ɗayansu tana faɗuwa, fa ma yasalu ahadan yunawiluhu iya, baya roƙon wani ya miƙo mai ita, ma'ana zai jido da kai ne ya ɗauka. Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito hadisin. Ko yayi muku nauyin ga hadisi? Hadisan manzon Allah haka nan aka tallaba su da zahi zahin su. In ka ji ana faɗin wannan hadisin lokacin aiki, ƙarya na, babu hadisin da lokacin aiki da shi bai ba. Manzon Allah ya shekara 1400 da ƙari da barin duniya, ka ce ga wani hadisi yanzu zai kawo tashin hankali. In dai baka iyawa, ka bar masu iyawa su tallaba. To kun ga manzon Allah kenan yana son musulmi Ahlus sunna ya zama yana da hurriya mutakamila, bai yar karaman murya gidan kowa. Ya Allah ka tsare mu da karaman murya inda kowa. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi dan Umar, wato gwarzo cikin sahabban manzon Allah, su kansu sahabban manzon Allah in ana maganar bin sunnar Manzon Allah to sun yarda Abdullahi dan Umar ya kai janar. Wata rana ana tahiya bisa hanya, sai an ka gade Abdullahi dan Umar ya kai wani wuri ya kewayo ya kewayo. Sai sahabbai sun ka tambayi Abdullahi dan Umar, mun ga ka kewaye wurin, ga wace fa'ida akwai? Yace wallahi ban sani ba, mun taɓa bi hanya gani ga manzon Allah ya kewaya, wallahi ban barin wannan sunna. Haka sunnar Manzon Allah take a wurin sahabbai. Annabi in ya ce abinan, ba a ce manzon Allah gina a wurin nan, zuwa haka ka buga kanka sai ya ce ka dawo. Kuna fahimta? Idanu ruhe, abin da ɗaya aka son ka tabbatar hadisin ya inganta, eh wallahi duk Sakkwato in sun yi tawaye babu ruwanka da su. Kuna fahimta? Don haka wai a bacce ma aljama'a, ai ana nuhin taro, a'a, aljama'a ma wafaqa alhaqqa wa in kunta wahdaka. Haka Abdullahi dan Mas'ud ya fasara. Abinda ake nuhi jama'a wanda ya muwafaka da gaskiya. Wallahi duk Sakkwato su taro su ɗau wani abu wanda ba gaskiya ba, kai ka ɗau hadisin manzon Allah, kai ajjama'a su attaron yoyo. Kuna fahimta wannan? Saboda haka haka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Don haka mi agaba Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalul mas'alatu bi ahadikum, roƙo da kun ka gani raraka ɗan ƙwairo ba ta gushewa ga ɗaya daga cikinku hatta yalqa Allah ta'ala wa laysa fi wajhihi mus'atu lahamin. Manzon Allah naka magana ya ce roƙo la tazalul mas'alatu bi ahadikum, roƙo ba ta gushewa ga ɗayanku, yana roƙo yana raraka yana office ɗin wane yana gidan wane, hatta yalqa Allah ta'ala, har sai ya haɗu da Allah mai girma da ɗaukaka, wa laysa fi wajhihi mus'atu lahamin, babu tsokan nama ga huskatai. Da ka ga mutum ranar alkiyama ya taho sake lato, kakka daɗa kaka ƙara ɗan raraka na, ɗan ƙwairo na, ɗan biyar ofis ofis na. Don Allah akwai kaskanci irin ka tashi ranar alkiyama duk mutane suna ganin babu naman huska ga huskarka. Tun duniya ko manzon Allah ya faɗa mutane duk wanda an ha gani haka nan ɗan roƙo na, ɗan raraka na, ka wadatar da abin da Allah ya kore ma sai Allah ya wadatar da kai. Mun karanta hadisai baya, kuma hadisi ne muttafaqun alai. Wato kalmar mus'atu bi dammil mim wa iskaniz zai wa bil ainil muhmala alqida, yanki, babu wani yanki na nama ga huska ta, duk huska ta kware, zai zo da ƙasa haka nan ranar alkiyama. Saboda mi? Saboda roƙe roƙe, ya zo ya roƙe wannan, ya zo ya roƙe wannan. Wa anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daggare shi har yanzu shiwa Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda da dan Umar. Abdullahi dan Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa huwa alal minbar, manzon Allah yana bisa ga minbari, wa zakara sadaqa, annabi ya ambaci sadaka, wa ta'affuf, da kamewa, annabi yayi bayani game da sadaka, ku yi infaki ku ciyar, kuma annabi yayi magana game da kame kai da wadatar zuci, shine wa ta'affuf anil mas'ala, da kamewa daga roƙo, cewa ku kama kanku daga roƙo. Sai an kaji manzon Allah yana cewa al yadul ulya khairun min al yadis sufla, hannu na sama yahi alkhairi sama da hannu na ƙasa. Wal yadul ulya, kamar an ce mecece yadul ulya? To wal yadul ulya, abin da ake nuhi da yadul ulya, hiyal munfiqa, ita ce mai ciyarwa. Mai ciyarwa, ka zama kai ka basuwa ba kai ka amsa ba. In naira 100 kake samu kasuwa ko office, to ɗibi naira 10 kai sadaka. Ka zama mi? Ka zama yadul ulya. Wasufula, shi kuma yadu sufula hiya sa'ila, ita ce mai roƙo wanda kullun hannu ne haka yake, kullun hannu ne haka yake. Kuma wallahi duk wanda ya samu kai ne roƙo haka nan zai mutuwa kaskanci cikin talauci. Wannan hadisan za ku ji irin wa'idin da manzon Allah ya game da wato roƙo yana kaskantar da ɗan adam, yana zube kima da daraja ta ɗan adam. Kamewa tana ba ɗan adam daraja da kima. Yanzu mun karanta baya irin yadda Allah ya yabi Ahlus suffa, mutanen nan da sun katangance kansu wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yabe su saboda mi? Saboda kamewar su. Allah ya ce ba su roƙon kowa komi, balle su nace wurin roƙon.
Ma'ana ko roƙon ba su yi, balle su zo yau, gobe su zo, jibi su zo, ka canke su kai tsoki. Su ba su kowannan, sun dogara ga Allah. Don haka abin da ake so kawai kai riko da sababi. Wallahi ka ɗauki abin share, ka yi share, ka yi kwasa kwata, yahi alkhairi sama da ka zo garka kowane mai kuɗi ka kwankwasa mai ka ce tahowa kai ka gaisai. Me amfanin ka to ka gaisai? Kai zo ka dogara ga sarkin da bai kwana, ka hasa mai kuka, Allah kana gani na, ga matsala kaza ta taso min, Allah magance min. Shikenan sai Allah ya ce an biya wannan buƙata. Amma ka zo ka kai ma wanda ka kwana, wanda ka mantuwa, wanda bukatu ne ba su gama biya ba, shikenan ƙaryarka ta ƙare. Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake shine muttafaqun alai. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, sahabin manzon Allah Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda da Abu Hurairah. Abu Hurairah ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai gidan masu gidaje manzon Allah ya ce, man sa'alan nasa takassuran, duk wanda ya roƙi mutane don ya tara. Sai ka rance da Allah, wato babu sadda hadisan manzon Allah za su zama outdated, babu sadda za su zama tsahin yayi. Sai ka rance da Allah manzon Allah yana magana da ƴan raraka na zamanin mu. Mutum na yana da abincin da zai ci gida, yana ma da wani abu cikin aljihu, amma kawai yayi wanka ya bi wannan office, ya bi wannan office, ya bi wannan garka, ya bi wannan garka. Kun san abin da yake zuwa yi? Shine roƙo kawai. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sa'alan nasa, duk wanda ya roƙi mutane takassuran don ya tara, baya cikin wata matsala wadda shari'a ta ce yayi roƙo, yayi na don ya tara, ya ƙara tarawa, ya ƙara tarawa, fa inna ma yas'alu jamran, abin sani kawai yana roƙon kyankyashin wuta ne. Kyankyashin wuta. Wannan roƙon da ka zo da kanka, da ka buga waya, da ka tura ɗan saƙo, duk wani nau'i da kai na roƙo, Allah dai ya san roƙo na kai ko? To manzo Allah ce fa inna ma yas'alu jamran, abin sani kawai yana roƙon kyankyashin wuta na, falyastaqilla aw liyastakasir. Manzo Allah ya ce ko ya takaita ko ya yawaita. Ma'ana duk lokacin da kai roƙo kamar an azama kyankyashin wuta na. Don Allah mai hankali me yake yi? Yayi ƙoƙari yadda wanda aga hannu ne. To sai ka koma roƙo, an ka koma azama wani, shi na manzo Allah ce to mutum ko ya takaita ko ya yawaita, ga dai bala'in da yaka ja maka ne nan an rubuta mai. Don Allah roƙo ƙaramin hadari na, ƙaramin bala'i na. Hadisin kuma Imam Muslim ya fitar da hadisin. Wa an Samura bin Jundab radiyallahu anhu qala, Samura yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal mas'alata qaddun, in baka sani baka sani lallai roƙo, innal mas'alata lallai roƙo, kaddun miki na, ya kuddu bihar rajul wajhahu, wanda namiji mutum yake wa huska ta miki da shi. Wato abin da ake nufi a nan innal mas'alata kaddun yakuddu biha ar-rajul wajhahu, miki na da mutum kawa huska ta miki da shi, kamar a baka wasu abubuwa masu karufa a ce fara ya gan naman huska ka, kana yaga kana yasuwa, haka an misalin roƙo. Wato ba wanda ya kai manzon Allah iya misali. Sai manzon Allah ya ce illa an yas'ala rajul sultanan, sai in mutum ya roƙi shugaba. Shugaba, taskar gwamnati tana hannun wa? Tana hannun shugabanni. Ma'ana kana cikin wata matsala, matsalar ta kai inda ta kai, to sai ka zo wurin shugaba. Shugaban in zai ɗauko kayan aljihu ne na zai baka? Ba kayan aljihu ne na ba, baitul mali kayan mutane na. To illa an yas'ala rajul sultanan, sai in mutum ya roƙi shugaba, aw fi amrin la budda minhu, ko wani al'amari wanda babu makawa game da wannan al'amarin, ana cikin matsala. To yau ku zo ku duba ku gani, don Allah shugabanni sun buɗe irin wannan ƙofa da talakkan talaka ma ka ganin su. Duk wanda ba kowa ba, tsakaninku da Allah yana samun ganin shugaban ƙasa? Duk wanda ba kowa ba yana samun ganin gwamna? Duk mai muhawara ya gwada ya gani. Da ka ta san maudan ake mi ake korarka. Don haka manzon Allah ce sai dai in mutum ya roƙi wa ya roƙi shugaba. To kun ga shugabanni ake magana waɗanda suke sun san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suke buɗe ƙofa ga talakawansu. Don shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ma irin waɗannan shugabanni addu'a, addu'a ta musamman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah duk wanda ka jibinta ma al'amarin al'ummata ya sauƙaƙa gare su, ya Allah ka sauƙaƙa gare. Don Allah ya wa shugabanni na kirki addu'a ko bai yi musu ba? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi ya ce innal muqsitina ala manabirin min nurin, shugabanni masu adalci suna bisa mimbarori na haske. Ranar alkiyama ga kowa ya taru, sai ya aza musu mimbari mimbari na haske. Su wane ne irin waɗannan shugabannin? Sai manzon Allah ya ce allazina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu wa tarwaya wa ma wullu. Allazina su ne waɗannan da ya'diluna suke adalci fi hukumihim a cikin hukuncinsu, wa ahlihim da iyalinsu. Ma'ana allazina ya'diluna fi hukumihim, masu adalci cikin hukuncinsu. Me adalci? Shine justice, daidaitawa tsakanin na kusa da na nesa.
Babu ruwanka da cewa wani adawa yayi da ni, wani goyon baya na yayi. A'a, wani ya cancanta a yi mai kaza, sai a yi mai. Misali, sai a ce ka ci zaɓen gwamnan jiha, kana cin zaɓe, an ka zo an haƙa da komi, an karanta ka, za ka yi posting ɗin kwamishinoni, sai ka diba ka ga wane ya kashe sama da naira miliyan 10 wurin yi ma campaign, wane su sun kai gane kashe ni, wane kuma shi ya yaƙe ka cewa kakkaci, amma dai yanzu ma'aikata kuɗi wane shi ya ƙware wanda ya adawa da kai. To a ka'idar sunnar manzo Allah, dan adawa can za ka kai ma'aikata kuɗi. Amma a sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ta yi nauyi ita ma wagga haka al'amarin yake, amma tsakaninku da Allah haka ake. To abin da ake nuhi, allazina ya'diluna fi hukumihim, masu adalci a cikin hukuncinsu, a cikin duk hukuncin da za su yi, wa ahlihim, da iyalinsu, wa ma walu, da abin da sun ka jibinta, ko wa ma walu, da abin da duk an ka jibinta musu, duk abin da sun ka jibinta za su yi adalci. Ashe kun ga shugabanci in ka yi adalci wata wasila ce da za ta samu mayar da Allah. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi, wannan hadisi da Imam Tirmidhi ya ruwaito, kuma ya ce hadisi ne hasanun sahih, lalle hadisin da ya ingantacce na. Kalimar alkaddu abin da take nuhi alkhadash wa nahu, yakuta da makamancin wannan. Kun ga manzon Allah da ya baka misali da in kana roƙo ga misalin kanan. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man asabathu faqatun, duk wanda talauci ya sama, duk wanda talauci ya sama, fa anzalaha bin nas, ya sabkar da talaucin nan ga mutane. Talauci ya same shi, gobe yana gidan wane, wane don Allah banda abin karin kumallo ka bani wani abu. Gobe yana gidan wane, wane don Allah banda abincin mareci ka bani wani abu. Jibi yana wurin wane, wane don Allah a samu mai yan rigar da zan sawa. Gat shine fa anzalaha bin nasi, ya sabkar da talaucin ga mutane. Wake kawo ma dan adam talauci? Allah. Jarabawa ta wallahi tun da ya jarabe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani da ba a jaraba? Mun karanta nan Abu Huraira yunwa yake ji har ya faɗi kasa, mutane masu azama haukaci na. Yana cikin waɗanda manzon Allah yake ji da su ‘yan gaba gaban goshi. Mun karanta nan sahabban manzon Allah suna cikin sahun sallah mutum ka faɗuwa. Saboda mi? Saboda yunwa. Kai awwa kai kuma da zaka ce ba za a jaraba ka ba. Ashe in Allah ya jaraba ka ma alama ta da ka nuna kana cikin manyan mutane, kana da matsayi wurin Allah. To man asabatu faqa, duk wanda talauci ya sama, fa anzalaha bin nas, ya sabkar da wannan talaucin ga mutane, lam tusadda faqatuhu, ba za a taushe wannan talaucin gare shi. Ma'ana an buɗe mai ƙofar talaucin kenan. Kana zuwa kai ƙara wurin wane, gobe a ƙara buɗa ma ƙofar talauci, jibi ka kai. Don shi ku zo ku bincika duk wanda kun ka sani ɗan raraka na, ku je ku ga yadda rayuwa ce take ƙarewa. Ka san mutum shekara 10 yana raraka, duk ofis ɗin kwamishinan da aka Sakkwato ya santa, duk wani wuri inda aka zuwa a yau raraka ya sani, amma wallahi kullum yana roƙon 5,000, 10,000. Haka Allah ka bari ne, saboda hadisin manzon Allah bai faɗuwa banza. Don haka kowa ya yi ƙoƙari ya zama yana da mi, yana da dogara da kai. Ka je ka yi ɗan aikin da kake gwargwadon ƙarhinka, kakkaɗo abin da ya fi ƙarhinka, abin da ka samu ka wadatu da shi, sai Allah ya sa ma wadatar zuci. Wa man anzalaha billah, duk wanda ya saukar da talauci ne ga Allah, Allah ya jarabe shi da talauci, ya tashi ya kwasa ma Allah kuka, Allah kai ne razzaqu, ya Allah azirtani, Allah kai ke biyan buƙata, Allah kaga halin da nake ciki, ya Allah kai min magani. Manzo Allah ya ce fayushikullahu lahu bi rizqin ajilin aw ajil, an yi kusa Allah ya gaugauto mai da arziki, ko nan kusa kusa ko a jinkirta mai, amma dai arzikin yana tahi. To kun ji fatawar annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne da Imam Abu Dawud ya ruwaito, haka Imam Tirmidhi, hadisi ne hasanun. Yushiku bi kasari shin ay yusri, wato an yi kusa, ma'ana da gaugawa, arziki na nan tahi gare shi da gaugawa. Don haka ya kai bawan Allah, in ka ji kana cikin matsala, kana cikin talauci, zo kai azumin attanin da Alhamis, zo kai qiyamul laili, fa sama Allah kuka, faɗa mai ga matsalarka, an yi kusa Allah ya kawo ma arziki. Don shi Allah maɗaukaki ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mai mahita, kuma wa yarzuquhu, Allah ya azzirta shi min haythu la yahtasib, ta inda bai tsammani. Kana tsammanin arzikinka yana Sokoto, sai Allah ya kai arzikinka Abuja. Kana tsammanin arzikinka yana Najeriya, sai Allah ya kai shi Saudiya. Kana tsammani min haisu la yahtasib, ta inda mutum baya tsammani, babu zato babu tsammani. Mutum nawa kun ka sani yana ganin sai tare da su wani yake samun arziki, ya dogara yana ganin su za su taimako ne, kawai ɗaya sai a ji shi ɗaya ta wani gehe. Sai kaga waɗannan da yake jiran su taimakai sun komo yanzu waya suka buga suna son magana da shi. Allah kenan, wa yarzuquhu min haisu la yahtasib. Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ko ya ishe shi. Jama'a, kuna tsammanin mutum ya dogara ga Allah shi kunya?
Don shi zaka ga wallahi in ka dogara ga Allah, duk matsalar da ta saso ma sai Allah ya magance ta. A rasa wayaya al'amarin yake, mun ga dan albashi ne bai taka kara ya karya ba, amma kuma ga ruhin asiri, har ya taimaka ma ƴan uwa ne, ya biya bukatun kai ne. Sai ka ga wani ya ja ma kai ne bala'i, ya zo ya yi raraka wurin wane, ya zo ya kai kuka wurin wane, ga babban albashi, ga kuɗin ana bashi, amma kuma duk su kare su lalace, ya komo kaskanci. Ana samu wannan ko ba a samu? Don haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya hito da ofis ɗin manzon Allah. Wa an Sauban qala, Sauban yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man takaffala li Allah yas'alan nasa shay'an, duk wanda ya lamunce min bai roƙon kowa komi. Wane ne zai lamunce min bai roƙon kowa komi? Wa atakaffalu lahu bil janna, ni ko in lamunce mai cewa Allah ya yi mai alƙawalin aljanna. Ku don ku san wai kamewa fa tana da matsayi wurin Allah. Yanzu manzon Allah na an ka ce sashe la cikin sahabbanka, wa zai yi ma alƙawalin bai roƙon kowa komi? Ka faɗa mai shi ko an yi mai alƙawalin aljanna. Don haka manzon Allah na yin wannan sanarwa, fa qultu, Saubana ya ce sai ni ce ana ga wani manzon Allah gani. Fa kana la yasalu ahadan shay'an, Saubana ya kasance wallahi bai roƙon kowa komi. Haka sun ka rayu sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka ji ana batun raraka, wallahi yan bayana magabata raraka kan nan hadai. Kuna fahimta? Don haka abin da ake so, sunnar Manzon Allah ka riƙa ta gaba ɗai, inda ta yi daɗi da inda ta yi zahi, kunduma aka yi asha. Sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi zuciya ko tana yi ma yayi yayi cewa to ai ga wani abokinka na, wani ya san ka, in an ka zo ya ba wani kaza, ya ba wani kaza, yi hankuri, taushe zuciyarka, jira ka ga yadda Allah zai yi ma. Kuna fahimta? Shi ho Allah in baka roƙo ne hushi yake da kai. Shi ko dan adam in kana roƙo ne sannan yake hushi da kai. Don Allah wa daidai ka roƙa? Wanda in baka roƙo ne ma hushi yake da kai. Wannan Imamu Abu Dawuda ya fitar da shi bi isnadin sahih. Wa an Abi Bishr Qabisa bin al-Makhariq qala, ya ce tahammaltu hamala, na ɗauki abin da ake kira hamala, fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as'aluhu fiha, nizo manzon Allah ina tambaya ce. To me hamala? Ku bari in baku misalin hamala, sai ku bashi duk sunan da za ku bashi da Hausa. Abinda ake nuhi da hamala, ka cimma mutane guda biyu ko kabilu guda biyu. Ku bari in baku misali, ka tashi da masallacin ka sai ka ce mutane guda biyu suna rigima. Ka ce mi kwaru? Ya ce kuɗi ni ka bi ne naira 100,000, wai ya ce ban bi ne ko sisi. Ina shaidar ka? Ya san wanda mun kai da shi. Kai ya an kai, ni ban san da kuɗin ba. Sai ka ga bala'i zai tashi, sai ƴan uwan mai 100,000 su taso su ce wallahi ko ka bashi kuɗi ne ko mu ba haka shi. Ƴan uwan wanda aka bi 100,000 su taso su ce wallahi kuna taɓa shi mu ma mu ba ku kashi. Haka kawai rikici zai afkuwa ko bai afkuwa? Sai ka ce ku saurara, nawa na aka bi? Naira 100,000. Ka yarda da ni? Eh, to do Allah bari ya taya ce ni ka biyo 100,000. Me a suna ne da Hausa? A'a, lamu ni kan ka ara min wani abu har wani lokaci. A yanzu ba kai an ka ara ma ba. Kuna ba duk dai abin da za ku bashi, wannan shi ake kira hamala. Ka isku rikici zai barkewa tsakanin wani da wani. Wannan na baku misali ne da rance. Kana iya isku an yi cinikin abu, wani ya ce kaza ya sai, wani ya ce ya ba kaza ya sai, bari rigima ta taso za ta barkewa. Kuna fahimta? Wannan na baku misali. To sai mutumin, kuna fahimta? Sai shi Bishir, Abi Bishir ya ce na ɗauko hamala, fa ataitu Rasulallah, sai ni zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku diba ku ga bai ma fara kuɗin ga, amma ya isku za a rikici ya tallaba. Wannan mu mun ga wannan ra'ayil ayin. Akwai wani dan uwa yana nan raye yanzu haka, Allah ya saka mai da alkhairi. Kusa abin da ya faru, bashi ya kare gare shi na kasuwa, ana bi na bashi, an ka kama shi. Mutum na mutumin kirki, kusa Allah na jaraba kowa. Da an haka shi an haka shi police station. Da an haka shi police station, kuɗi aka bi ne, sai an haka shi bayan kanta. Ana can ana ta rubuce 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 rubuce, sai ga wasu ciki an ka ya tambaya, duk kawo ka wani ga ya ce dubu kaza, wanga dubu kaza, wanga dubu kaza. Sai ga oi, yanzu ake ashe dubu kaza ana ya ce ya kira abin mai rubuta, ya ce na wanga rubuta su can, na wanga rubuta. Kuna fahimta? Duk wanda a cikin kantar da ya ce hita a loda mai can. Kuna fahimta? Kuma wallahi kusan ikon Allah, da an ka to an ka amsai bele cikin ɗan takaitaccen lokaci, sai Allah ya mai hanya kuma duk ya biya. Wato ya kamata ku sani, tunda manzo Allah ya ce man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Manzo Allah ce duk wanda ya kuranye ma mumini bakin ciki cikin bakan cikin duniya, to Allah zai kuranye mai bakin ciki cikin bakan cikin ranar alkiyama. Hadisan manzo Allah ba su haɗuwa banza. Sai ka ci riba biyu a nan duniya, Allah ya kawo ma falala, ka zo alkiyama ka ga sakamakonka. To amma abin da muka cewa ka ɗauka ya daidai gwargwadon kanka. Me yasa wancan yayi haka? Saboda ya san koda ya hita yana da hanyar da zai mi.
Da zai biyan waɗanga matsala ta samu masu bashin sun haka sa hankuri. Amma yanzu ɗauki misali, albashinka naira 30,000 ko 40, kana da mata biyu da ɗiya biyar, sai ka ci bashin banki. Lokaci yayi baka biya ba, an haƙara baka biya ba, kuɗi sun ka yawa, sai an haka maka. An haka ka, sai ka zo can, kila misali naira miliyan 2 na karanta. Da ka zo gidan yari sai ka isko ana bin wani miliyan 10, sai ka tuna da wanga hadisin, ka ce a loda ma. Tsakanin ku da Allah, ganganci na ko ba ganganci ba? To abin da aka nuhi, ka ɗau abin da ka san kana da mahita garai, to sai Allah shi ƙara buɗa ma. Kuna fahimta? Don haka ya ce fa ataitu Rasulullah, sai na zo ma manzon Allah, as'aluhu fiha, ina tambaya ta game da wannan, ma'ana na ɗauko wasu suna rigima, na ɗauki nauyin kuɗin, manzon Allah ina tambayar ka, in ta samu an kawo a bani wani abu cikin abin da an kawo na zakka, zan biya wannan. Faqala, sai manzo Allah ce aqim hatta ta'tina sadaqa, to jira bari har a kawo mana zakka. Fa na'muru laka biha, za mu yi umurni a ɗiba a baka. Nan abin da ake magana, kana da alaka da gwamnati, to in ka ga wani rikici ya tashi wani wuri, sai ka ɗauke ka zo ka isko mai girma gwamna cewa ranka daɗe, na isko wata matsala, amma na ɗauki wannan matsalar, don haka da Allah ‘yan allocation na jiha ya taho a abin nan. Ya haka tsammani? Ba ku cewa bai yi, gwani ya gwada ya gani, sai an gwada aka gano mi. Sun maƙala ya ƙabisa, sai manzo Allah ya ce ya kai ƙabisa, innal mas'alata la tahillu illa li ahadi salasa. Abinda zan sanar sheka kai ƙabisa, innal mas'ala, lallai ita roƙo, la tahillu illa li ahadi salasa, ba ta halatta sai ga ɗayan mutane guda uku. Ka ji da kunnenka, roƙo bai halatta sai ga ɗaya ga mutane guda uku. Su wane ne? Rajulun tahmala hamala, mutumin da ya ɗauko irin abin da ka ɗauko, ka isko rikici tsakanin mutane, ka shiga tsakani ka ɗauko, to irin wannan ya halatta ya zo ya roƙa inda yaka tsammanin za a bashi don ya biya wancan rikicin. Fa halallahu mas'ala hatta yusibaha, ya halatta gare shi shi roƙo har sai ya samu abin da zai biya. Summa yamsiku, da ya samu kuma ya yi ya kame. Summa yamsiku, sannan ya kame. Kakka zo ka ɗauki 10,000 ka tayi roƙon 30,000, a Allah kasuwanci na kai. A'a, kana tahiya ka ɗauki nauyin 10,000, to in ka zo 10,000 za ka nema, ana samun su sai ka kame. Wa rajulun asabathu ja'iha, da mutumin da ja'iha ta sama. Abinda ake nuhi da ja'iha, ishtahad malahu, wato ta afka ma dukiya ta. Abinda ake kira ja'iha, wato musibar da za ta faɗo yanzu yanzu ta mai da ɗan adam ko gaba bai da gaba bai da baya. Misali kamar gobara, a samu ɗan adam yana da abin hannu ne, yana kasuwanci ne, kawai sai a yi mai gobara lokaci guda. Kun ga gobara wata musiba ce, irin musibar da annan ta samu ƴan uwanmu yanzu, muna roƙon Allah shi musu mahita. Ku sa su cikin addu'o'i, waɗannan bala'ukan, waɗannan musibobin suna da buƙata da addu'o'i. Gobara na nan jihar Sokoto, yau a nan, gobe a nan, jibi a nan, muna roƙon Allah ya mai san musu da alkhairi. To sai manzon Allah ya ce wa rajulun asabatu ja'iha, da mutumin da ja'iha ta sama, ma'ana wani abu wanda yanzu yanzu yana iya mai sa mutum talaka bai da ko sisi, kamar ka kama hanya kana riƙe da ƴan kuɗinka, sai barayi su tare ka su amshe. Yanzu koda kana da wani abu gida, bisa hanyar nan kana da ko sisi, ka zama talaka. To manzo Allah ya ce da mutumin da ja'iha ta sama, fa halallahu mas'ala, wato roƙo ya halatta gare shi, hatta yusiba qiwaman min aishin, har ya samu abin tsayuwa na rayuwa. In ga hanya na an ka tare shi, to har ya samu abin da zai danci ya shigo mota ya dawo gida. Au qala sidadun min aishin, au qala, ko manzo Allah ya ce sidadan min aishin, wato ya samu tsayuwa na rayuwa, abin da zai samu, abin da zai ci ya sha ya dawo. Wa rajulun asabathu faqa, da mutumin da faqa ta sama, faqa talauci na tashin hankali. Kuna fahimta? Wani mummunan talauci na shi, irin talaucin faƙa yana da bambanci da sauran talauci. Wato shi faƙa, duk wasu masu hankali in sun diba, duk wanda kai yi guga, duk wanda kai yi, duk wanda kai yi ɓoye ɓoye, su masu zurfin tunani da sun diba sun san akwai wani hali. Don shi ake son ko ina akwai mutane masu zurfin tunani, ba sai ka komo ka roƙa ba, suna ganin yanayi sai su yi ƙoƙari wasu wasu su ɗan yi mitin cewa don Allah to mu ɗan yi gaugawa mu ɗan agaza ma wani, ba sai asiri ne ya tonu ba. Don haka sai a ce to kai mun san kana da ɗan albashi mai ƙwari, don Allah wanga wata ka kawo buhun gumi, kai ko don Allah ka kawo naira 10,000, wani kawo 5,000. Kai tsaye cikin kowa bai sani ba, ba sanarwa za a yi masallaci a ce jama'a don Allah wani ɗan uwanmu yana ciki, a to wanga abin da ai to no asiri na kun kai mai. A cikin sirri kowa bai sani ba, kuma in kun ka haɗu ba sai an haɗa mai wani ya ba da 10,000, wani ya ba da 5,000 ba, sai ku wakilta wani cewa wani don Allah ka samu wani, sai ka gabatar mai ka ce ga wani abu ƴan uwa sun kai. Don Allah in muna haka muna samun ci gaban rayuwa ko ba mu samu? Amma yanzu ya muke yi? Sai ka gaza Ka fara cewa wani da Allah ya min wani abu, shi ce wallahi wani yanayin Allah dai ya sawwaka, sai ya lalabo ya lalabo, sai ya mirda, sai ya dunkule, sai shi dunkule 500 ya ce ka dai sha ruwa. Haka muke. In masallaci na an ka ce a taimaka, sai ka lalaba ka je inda tsohuwar naira 50 take ko naira, baka lalaba inda naira dubu dubu, wai kuma sadakin aljanna na zaka basuwa. Ya kamata mu gyara. Wallahi sai mun gyara sannan Allah ka gyara muna. Duk sanda ka zama zuciyarka buɗaɗɗata, kana tausayin bayan Allah, shi ko Allah sai ya tausaya ma. Don haka manzon Allah ya ce wa rajulun asabathu faqa, da mutumin da mummunan talauci ya sama, hatta ya qula salasatu min zawil hija, har a samu mutane guda uku ma'abuta hankula min qaumihi, cikin mutane ne, su ce laqad asabat fulana faqatun. Kuna fahimta? Su ce haƙiƙa tsananin talauci ya samu wani, a samu wasu cikin jama'a su yi mitin da sauran ƴan uwansu cewa wallahi wani yana cikin wani hali, yaya za mu yi? To irin wannan fa halal lahul mas'ala, ya halatta gare shi shi roƙo hatta yusibu qiwaman min aishin, har ya samu abin da zai tsayuwa na rayuwa, au qala sidadan min aishin. Fama siwahunna, manzo Allah ce duk abin da ba waɗannan guda uku ba, tsakaninku da Allah cikin ukun ga akwai makaho, akwai kuturu, akwai gurmu. To daga bakin manzo Allah ce fa ma siwahunna, duk abin da ba waɗannan uku ba, minal mas'ala na roƙo, ya qabisa, ya kai qabisa, suhutun, haramun na ya kula ha sahibu ha suhutun, haramun na mai ci ne yake ci matsayin haramun. Akwai matsala ko ba matsala? Saboda haka wato abin da ya kamata ku sani, abin da Bahaushe ka cewa wani nakasa ta same nakasa, ba lasin na na bara ba. Ku ɗauki misali idanu, in mutum ya zama makaho, kun san falalan makaho? Duk makahon da kun ka gani duniya, in musulmi na, dan aljanna na, da hadisi ingantacce na manzon Allah, sai in ya zama ya lalata kai ne. Amma ana nufin makahon da bai bara. A kun yi dariya. Hadisi ne ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukaki ya ce izabtalaitu abdi bi habibataihi fasabara awwaltuhu minhuma bil janna. Izabtalaitu abdi bi habibataihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah ce in ni jarabe bawana da masoyanai, malaman hadisi mabiya masana ilimin hadisi sun kace yuridu ainihi, yana nuhin idanuwa ne, an jarabe ka da makabta, fasabara, wanda an ka jarawa na makabta yayi hankuri, Allah ce awwaltuhu minhum aljanna, zan yi mai iwal, zan canza mai da waɗannan idanun da ni jaye, zan canza mai da aljanna. Jama'a, Allah yana saba alƙawali? To amma yanzu in mun samu makaho, mun samu kuturu, mun samu gurmu, to mu kuma akwai wani haƙƙi da Allah ya aza muna. Me haƙƙin da Allah ya aza muna? Shine yanzu misali masallacin ga haƙƙi na gare su su kula da cewa cikin unguwar ga makaho nawa akwai. Sai a ce akwai makaho guda uku, akwai gurmu guda biyu, akwai kuturu guda. Sai a ce to abin da ya kamata kwamitin masallacin ga su yi hanyar da za a samu ma makahon nan sana'a, a yi hanyar da za a samu ma kuturun nan sana'a. Ku yi tabbatun yan demokuraɗiyya, ɗan demokuraɗiyya wala babu iyaka ta da makaho ƙuri'a. Bai da buƙata da makaho in ba ƙuri'a ba, shi an buƙata ta. To ku sai ku yi abin da Allah ya aza muku, sai ku zauna ku tattauna, ku dan haɗa wani abu, sai ku zo ku samu makahon nan, wani mun ga kana hitabara, eh to don Allah muna son ka bar hitabara, abin da duk ya shahi lalura, wace irin sana'a kake iya yi? Ya ce misali yana iya sayar da lemu, sai a ce to mu za mu samu wanda kasuwar lemu yake, za mu ba shi kuɗin buhun lemu ya kawo ma in ya ƙare, kuma cikin kwamitin masallaci akwai wanda an ka aje duk lemun ka ya ƙare, kuma zai zo ya sawo ma duk sanda kake buƙata, faɗa ma ɗaya kwamitin masallaci lemun ka ya ƙare. Don haka sai a tara kuɗin buhu biyu, a bashi buhu guda, yana sai suwa ya ce a kawo, sai a je a koma kawo guda, sai a amshi kuɗin waɗannan, sai a ci gaba da reno ne haka ne, yana ɗaukar nauyin iyali ne. In yana da yara guda biyu, sai mu ga ya za a yi mu sanya su makaranta irin wadda mun ka sanya 'ya'yanmu. To haka ake yi a tsari na addinin musulunci, sai mu gami, sai mu ga al'umma tana ci gaba. Amma yanzu mai imani cikin mu shi ka ganin makaho ya dunkule naira 20 ya jefa mai, wai shi kawai a bakin buƙata te. Wallahi kun san ta kai yanzu makahi da guramu, kun san inda suka zuwa? Coci. Yanzu masallacin gada mun ka taro, in makaho ya tsaya nan duk sai mun caye bai hada naira 500 ba, amma in ya zo coci sabis guda yana iya tashi da 3000. Don Allah ina zai koma? Don Allah mun yi makan mu adalci? Gobe in ya koma Kirista kuma suwa za su fara ɓaci ne? Mu za mu cewa makahon na ashe kahirin Allah na, a mu mun kai iza shi zuwa ga kafirci. Saboda mi? Saboda wata hanyoyi waɗanda Allah ya jarabe shi da wani hali, to mu kuma ya kamata mu yi abin da muka iyawa. Allah ya san abin da muka iyawa. Ina yi muku rantsuwa da Allah, yanzu in an ka ruhe munan masallacin ga, an ka ce kowa a yi list, a ga estimate da shekarar da ta wuce zuwa yanzu katin nawa ya sa ga waya te, wallahi za ku sha mamaki.
Manyan kuɗi na mun sa ga wayoyinmu, amma kuma sai a koma kowa a bincika cikin unguwa ce mutum nawa ya taimaka ma. Kana da makwabcin da wallahi yau in an tashi da masallacin ga ka sai burodi da gwangon madara da suga na naira 50 ka gama ka aika gida ne, gobe da sahidiya ne horin ciki za su kama don sun daɗe ba su ga shayi da burodi ba sai dai kunu. Amma gidanka a ci kaji, a ci kaza, a ci kaza, kuma kai kana ganin cewa wannan ba komi ba ne, jiran ɗaya haka a tashi alkiyama Allah ya kai ka aljanna. Allah ya sa mu gyara. Don haka dai manzon Allah ya ce fa ma siwa hunna, duk abin da ba waɗannan abubuwa da mun ka ambata ba, suhutun min almas'alati na roƙo, ya kabisa ya kai kabisa, suhutun ya kulaha sahibuha suhutun, duk abin da ba waɗannan ba ko abin da ya kama da waɗannan, to duk inda ka ga wani na roƙo ka rance da Allah, manzon Allah ya ce haramun na yake ci. Mala ce alhamala bi fatahil ha'i an yaka qitalun wa nahawhu bayna fariqaini, wato kamar yaki ya faru tsakanin mutane guda biyu, jama'u guda biyu, fa yuslihu insanun bainahum, sai a samu wani mutum ya sulhu tsakanin su ala malin yatahammaluhu wa yalzimuhu ala nafsihi, ya ɗauke wannan ya lizimta shi zuwa ga kai ne, ya ce to a bar wannan hada na ɗauke nauyin wannan dukiya. Wal ja'iha, kalimar ja'iha shine al'afa tusibu malal insan, wato musiba wadda ka afka ma dukiyar dan adam, kamar awa mutum gobara. Yanzu ku diba ku gani, na faɗa cewa ana gobara Sakkwato, amma kun san abin mamaki, tsakaninku da Allah muna da masu kuɗi Sakkwato ko ba mu da? Amma ba su da amfani. Kusa rashin amfanin su, duk inda an kai gobara Sakkwato masu kuɗi ba su taimakawa. Kusan kowa suka jira gwamnati, ita ko gwamnati imanin ta guda wallahi ta gani waɗanda an kawo gobara nan suna bata ƙuri'a ko ba su bata. In ba ta samun ƙuri'a gare su babu ko ta zo ƙarya ɗaya za ta yi musu. To me ya kamata a ce 'yan kasuwa suna da wani kwamiti, in gobara ta samu Alhaji wani yana da kaza, to kai don Allah kai abin ƙwarai, kai yi abin ƙwarai, kai yi abin ƙwarai, wani kaza, sai a haɗa a yunkura sai ku taimaka ma 'yan uwanku. Amma sai ku ga mai kuɗi mutum haka ka gani an yi gobara ta ɗaya, an yi ta biyu, an yi ta uku, an yi ta huɗu, bai ba da ko sisi ba, babu ruwa nai, amma kuma ranar da duk an haka ma mata ta yana iya ba da naira miliyan 50 ya anso ta. Don Allah akwai matsala ko babu matsala? Don haka in muna son Allah ya tausaya muna ya jaye muna bala'u'uka, in musiba ta samu ƴan uwanmu mu ko mu taimaka musu. To amma rashin wannan kowa sai ya ji ba da shi ake ba. Hatta mu talaka muna da matsala. Ba ana nufin sai ƴan kasuwa manya ba. Yanzu ɗauki misali, ba an yi gobara kasuwar daji ba, an yi sabuwar kasuwa. To yanzu ku ɗauki misali a ce duk masallacin Jumu'ar da a Sakkwato, muna da masallatai Juma'a sama da 300 Sakkwato. A ce duk masallacin Juma'ar da Sakkwato sun riga sun tsara kansu cewa waɗannan bayan Allah da an kawa gobara za mu nema musu taimako saboda Allah. A ce wannan masallacin Juma'a ya nema gwargwadon masu sallah masallacin. Jama'a ƴan uwanmu na waɗanda musulmi ƴan uwanmu musiba ta sama, mu yi wani abu mu bajjiran sai gwamnati ta yi musu. Wannan masallaci ya tara, wannan masallaci ya tara, kuna tsammanin nawa za a tarawa? Sai a tara a zo a kai ma ƴan kasuwa cewa musibar da ta same ku ga wani abu, don Allah ku ɗan ji sanyi. Don Allah mun taimaka musu ko mu taimaka ba? Amma kullum bacin su muka yi, mu ce su ma imani an ba su da farashi su haƙarawa. To kai mai imanin ko musiba ta samu wasu waɗanda kace ba su da imani ka ƙyale su, wa an mai imani kenan? To kun ga akwai matsala, dole kowa sai ya gyara. Mi gaba malat wasidadin bi ƙasar sin ma yasuddu hajatul mu'awwid wa yakfi, abin da yake waton taushi buƙatar wanda a cikin matsala ya isar da shi. Wal faqa, kalimar faqa al faqaru wato shine talauci. Wal hija, kalimar hija al aqalu, kalimar hija abin da take nufi shine hankali. Eh to Musa hadisin ga sanin. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, sahabin manzon Allah Abu Hurairah Allah ya kare yadda da shi, ya ce manzon Allah ya ce laysal miskinu alladhi yaqufu ala nas, ba shi ɗaya na miskini ba wanda ka zagaya a wurin mutane, tarudduhu luquma wal luqmatani, wato ya samu loma guda ko loma biyu, ma'ana wanda ka zagayawa ya dan zagayo a ce mai akaramakallahu bismillah ga abinci za mu ci, ya zauna, to ba shi an miskini ba. Duk wanda yana iya zagayawa a gano yana buƙata ya dan cinan ya cinan, to ba shi an miskini ba. Wattamratu wattamratani, da dabino guda da dabino biyu, duk wanda yana iya taya shi zagaya ya zagayo ya zagayo. Walakinnal miskina allazi la yajidu ghinan yughni, wanda ake kira miskini wanda bai da wadatar da ka wadatar shi. Wato wannan hadisi abin da ya kamata ku gane, mutum na bai da kosisi, bai da kosisi, amma kuma yana da abokan arziki. Kuna fahimta? Wanda yana iya hita ya zo, misali yana iya hita ya zo wurin wani su dan gaisa su yi hira su yi hira, ya ce mai bismillah ya zauna a ci abinci da shi. Yanzu yana da inda yake zo ya ci abinci ko bai da? Ba fa ina nuhin mai mata ba, ina nuhin wanda a shi dai. Mai mata yana zuwa ya ci abinci shi baro mata can gida tana hamma.
Mutum na bai da ko sisi, amma yana da inda in ya zo yana iya cin abinci. To ba shi aka ce miskini ba. Wa aka ce miskini? Walakinnal miskinu, wanda an miskini, allazi shine allazi la yajidu ghinan yughnihi, wanda bai da wadatar da ka wadatar shi. Mutum na yana da iyali, yana da mata huɗu, albashi ne naira 30,000 na. Yana da mata huɗu da ɗaya bakwai, 30,000 yaka amsa, 30,000 iya amshe su ba su wuce kwana 10. Yanzu ya amsu albashi ga 30,000 ga hannu ne. To yanzu irin wannan in kana da wada za kai gashi da dubu ne 30 sun aka yi, don Allah ka ƙara mai 30. Kuna fahimta? Walakin miskin, wanda ake kira miskini, allazi la yajidu ghinan yughnihi, wanda bai da wadatar da ka wadatar shi. Shi shina da wani abu, amma kuma abin bai isa te. Don Allah mutun nawa kun ka sani wanda albashi ne bai isa tai? Ka taba tunanin wani ma'aikacin gwamnati na, amma dai ina da labarin kaza yaka amsa, to kaza ɗin nan da yaka amsa ga kiyasi gida ne akwai matsala, bari in zanka taimaka. Ana magana ko kai baka da ko sisi, sai ka hita kaka samun 2,000. To yanzu kana da hanyar taimaka ma mai amsar 30,000 ga wata. Kuna fahimtar abin da manzo Allah ka magana? Wala yubtanu lahu fa yatasaddaqu alaihi. Sannan ko ba a gane shi ba, don bai bayyana kai ne ba. Shi yanzu kullun shi wanka ya goge, yan 30,000 shi ka amsa, ko kwana 10 ba su yi gida ne sun kare, hamma ɗaya akai. To kuma mutane ba su gano yana cikin matsala ba, ballantana a taimakai. To iri ne ake kira miskini. Amma duk wanda mutane na iya gano yana cikin matsala har a taimaka mai, har ya zo wani wuri yayi Allah ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.